Ai in ka duba shi gogan nasu, wato Kabiru Moye Birnin Magaji, shine shugaban 'yan anti-party jihar Zamfara gabaki ɗaya. Domin abin da ya sa na faɗi haka, in ka duba muna da electronic evidence wanda akwai wani ɗan takarar sanata, wallahi daga zuwan shi sai ce ai cikin kuɗin nan, wai ya billahi, wai ya ba ma mataimakin gwamnan jihar Zamfara, Malam Mani Malam Muni, 100,000 ciki. Sai na ce to, mutanen nan ba adilai ba ne, mutanen nan ba masu tsoron Allah ba ne, because in akwai tsoron Allah a kanka a matsayinka na kwamishina, kwamishina gaba ɗaya, mutanen nan sun zaɓe ka, ka yi state assembly shekara 4, wallahi ko honho guda na rijiya, rijiya ga ta hannu ba ka iya gwadi karamar hukumar Birnin Magaji wadda ka yi shekara 4 da ka yi, wallahi babu ta, ba ka iya gwadinta. Na biyu.
Masu kallonmu da sauraronmu kai tsaye a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum. Barkamu da sake saduwa da ku a cikin irin wannan shiri na musamman kai tsaye da muke kawo muku daga nan tashar Rediyo Najeriya Pride FM Gusau. Shirin da a yau ya samu bakunci, ko kuma in cewa bako ba, tunda shekaran jiyan nan ma kun ji murya shi a wannan gidan rediyo mai albarka na Rediyo Najeriya Pride FM Gusau, wato shine Honorable Sani Ibrahim Alti Birnin Magaji, sakataren kuɗi na jam'iyyar PDP ta jihar Zamfara, kuma sakataren kwamitin tantancewa na waɗanda za a ba mukaman kantomomi da kuma sakatarorin a ƙananan hukumomi a ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Magaji. Honorable, muna maka barka da zuwa a cikin wannan shiri.
Malam Nasiru, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da yamma masu sauraro.
To masha Allahu, Honorable, gashi shekaran jiya nan ka shigo a wannan gidan rediyo mai albarka inda ka yi wasu bayanai wato ɗan a zaɓe da ake yi, kamar yadda shi mai girma gwamna Dauda Lawal ya ba da dama na cewa ya ba kowace ƙaramar hukuma dama su je su zauna da 'yan kwamitin da aka naɗa domin su fidda waɗanda za su riƙe waɗannan mukamai. To bayan kai waɗannan bayanai kuma sai gashi yau ka sake dawowa, me ya dawo da kai a halin yanzu?
To, kamar yadda masu saurari za su ji, ka riga ka yi matashiya cewa ni ba bako ba ne a wannan gida, domin ko shekaran jiya na zo, to na sake dawowa ne don gane da wasu abubuwa ɗaya, biyu, uku da suka taso, domin mu wayan mu da mutanenmu na karkara kansu su san wani hali ake ciki ko kuma wani matsayi ake ciki a jam'iyyance.
Na'am. To, akwai waɗanda bayan kayi wancan magana a kwanakin baya ko shekaran jiyan nan sun yi magana akan cewa ku fa anti-party ma kuka yi, ma'ana ita jam'iyyar ta PDP kun ɗan bata dungu inda kuka bi wa wani ɗan takara a jam'iyyar APC a zaɓen da ya gudana na shekara ta 2023, cewa ba ku yi da Dauda Lawal ba. Ya wannan magana take?
So ai wannan zancen yara ne, ko in ce da zance ne mara tushe. A ta ya za a yi a matsayina na campaign coordinator na ɗan takarar shugaban ƙasa na jihar Zamfara har ka yi tunanin cewa zan yi wata jam'iyya ba tau ba? Malam Nasiru, wannan ina ga abun dubawa ne. Ai ko ƙaramin yaro ka gaya ma wannan magana ba za yi saurare ka ba. Kuma ba zan yi magana kai tsaye a kan yaran da aka sa suka zo suka yi cece kuce ko in ce magana a kai ba, don ba sa'an siyasa ta ba ne, ba irin siyasa su muke yi ba. Yanzu an bar irin wancan siyasa, digital siyasa ake yanzu. An riga an waye, ai an buɗe yanzu. Mutumin da yake karkara yana zaune ƙofar gidan shi da rediyon 500 zai ji abin da yake tafiya a ƙasa. Wannan shine gaskiyar magana. In ka duba su masu magana ko in ce cece ku ce akan anti-party, ai in ka duba shi gogan nasu, wato Kabiru Moye Birnin Magaji, shine shugaban 'yan anti-party jihar Zamfara gabaki ɗaya. Domin abin da ya sa na faɗi haka, in ka duba muna da electronic evidence wanda akwai wani ɗan takarar sanata yake jihar Zamfara wanda kuma ɗan wancan ɓangaren ne. Na ga bidiyon shi lokacin da ya je kai mashi gudunmuwa na motoci da kuma kuɗaɗe gudunmuwa domin a kada ɗan takarar jam'iyyar mu ta PDP a jihar Zamfara. Kaga na ɗaya kenan. Na biyu, ina da bidiyo ga wayata a INEC ta Birnin Magaji Local Government a lokacin da muke fafutuka mu ga an faɗi sakamakon Dr. Lawal Dare a matsayin wanda ya lashe zaɓen jihar Zamfara. Sai gashi ya zo yana faɗin cewa Aminu, ni na sa aka yi ka, ni na sa ka ci zaɓe a Birnin Magaji. To, wanda zai faɗi haka kuma in ce muna da shi, kuma ka san in babu ai ba zan faɗi ba. To, da ni da na jajirce, na dage, da ni da al'umma ƙaramar hukumar Birnin Magaji, especially jagorori na PDP na ƙaramar hukumar Birnin Magaji, da jagoranmu wato Injiniya Abdulhadi Ahmed, da shi ɗan takarar State Assembly mu, da muka jajirce kwana 5 zuwa kwana 4 muka yi INEC domin mu ga mun kare martaba da daraja ta mai girma His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare, ganin cewa wuri ya zo na lokaci ya zo wanda saƙo al'umma ya riga ya isa, ko in ce ya zo na ta hanyar jefa ƙuri'a. To, a matsayina na returning officer na PDP na Birnin Magaji Local Government, haƙina ne in tsaya INEC in jajirce in ga me yake faruwa akan amanar da aka bani. Wuce su kansu a cikin bayanansu sun tabbatar da cewa na jajirce, na yi ruwa, na yi tsaki don ganin His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare ya yi nasara a kan zaɓen da ya gudana. Amma hassada, ko ban so in ce hassada, kar a ce na faɗi ta kai tsaye, a wani tunani nasu kila na rashin yadda da hukuncin Ubangiji, suke ganin cewa bari su dushe ni, kar a samu wannan credit din, a ce ai lokaci na ne PDP ta samu wannan gagarumin nasara a ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Magaji.
To, Honorable, an ce fa an fara saka muku da kujeran aikin hajji, cewa wannan antifati da kuka yi, har shi wanda kuka wa ita ya fara biya muku kujerun Maka, har kai kana cikin waɗanda suka je aikin hajji. Kuma yanzu haka in kuka je Abuja, a gida ne kuke kwana, kuma a gida ne kuke tashi. Ya gaskiya wannan batu?
Wato shi yasa na ce maka bana so in sa baki a maganar yara, amma tunda har ka zo da maganar, wajibi ne in yi ta domin al'ummar jihar Zamfara da kuma al'ummar ƙaramar hukumar Birnin Magaji su san abin da ya faru. Maganan zuwa haji, a kalle ni mana a dafka, ai ina ga nafi ƙarfin ka ce wai wani ya biya min kujerar Makka, don ba yau na saba zuwa ba, ba kuma yanzu na fara zuwa ba. Kenan zuwa na America wani ya kai ni, koko zuwa na Turkey wani ne ya kai ni, koko zuwa na India wani ne ya kai ni, da sauran ƙasashen duniya da na yawo da kai da su wani ne duk ya kai ni, koko waɗansu da ɗauki nauyin karatunsu da suke ƙasar waje suke yi, wani ne ƙarƙashin wani nake yi, koko dai isa ce ta sa nake yi. Wannan masu saurare da kuma kallo sai su yanke hukunci akan wannan magana da suke yi akan.
To, ya maganar masauki da kuke gidan shi wanda ake tunanin ba abin gaba, ya wannan batu yake?
Har yanzu magana guda kake yi. Ai ka ce mun ina da masauki ko wani yana bani masauki a garin Abuja, wannan labari ne na yara. Don tun 2008 nake zaune a garin Abuja, kuma wanda suke magana a kai ya san ni, kuma na san shi, kuma ko shi ya san wane ne ni. Kuma su je su tambaya waye Honorable Sani Ibrahim Alti Birnin Magaji. A yanki na sananne ne, ni ba ɓoye ba ne. Ka sani cewa na haifi minista a lokacin mulkin Jonathan, na yi PA na minista a garin Abuja, Interior Minister Comrade Abba Moro, kowa ya sani, su je su bincika su ji. So sama da shekara 12 ni na mallaki gida garin Abuja. So wanda kuma ake maganan cewa ko shi yana zuwa Abuja ko wani ya bashi wurin bacci, bawan Allah nan fa injiniya ne, kuma director procurement ne, Federal Ministry of Transport, sun sani, su je su bincika. Shi kuma wannan ɗan takarantawa da suke magana, Honorable Ibrahim Iblo Nasara Godel, ɗan takarar State Assembly da suke magana a kai, to sakataren 'yan canji ne fa na garin Abuja ga baki ɗaya. To da Allah, waɗannan mutanen sun yi kama da mutanen da za ka kalla ka ce wani na ba su wurin bacci garin Abuja? Ko ni da ni PM minister shekara 2, ko in ce zuwa 2.5, ni ne za ka ce wani ya bani masauki garin Abuja? Ko su, ko shi director procurement engineer Abdulhadi Ahmed Birnin Magaji, ko shi sakataren 'yan canji na garin Abuja Honorable Ibrahim Ibilo, shi ne wani zai ba ma makwanci Abuja ko mazauni, ko wane ne a cikinmu? Amma a cikinsu na san waɗanda tun kafin su ga garin Abuja sukan kira mu, mu ba su wurin bacci.
Mu ba su abinci. Astagfirullah, ba gori nake yi ba, amma ta kama ni in faɗi don ka tambaye ni a iya ya zama dole in faɗi gaskiya akan abin da yake faruwa. In ka duba fa, duk wannan cece kucin da ake yi, ana magana wancan hayya, wancan ya ce, duk fa ana magana akan kuɗi ne, kuma kuɗi ne wanda ba su taka kara suka karya ba. Ana magana fa akan 500,000 ce. Mai girma gwamna, a bisa ƙarƙashin jagorancinsa, a bisa adalci irin na mai girma gwamnan jihar Zamfara Dr. Lawal Dare, ya yi duba da dama da iko da constitution na jam'iyyar PDP ta ƙasa yabba party na idan za a yi wani political appointment, party ne suke da haƙƙi su yi nominating wanda za a bama wannan mukami. Haƙƙi ne na gwamna ya bashi ko kuma ya ce su canzo mai wani. Bisa wannan dama da constitution ya ba His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare dama da shi ya yi amfani, ya ce kowace ƙaramar hukuma ta je yankinta, ta zanna da al'ummanta da masu ruwa da tsaki na wannan yanki, su fito da shugaban da zai jagoranci wannan ƙaramar hukuma. To, Allah cikin ikonsa, al'umma na suka fito da ni a matsayin sakataren wannan kwamiti, kamar yadda na faɗa maka a baya. Bayan na zo zama, na gaya maka shi Kabiru Moyi Birnin Magaji, na gaya mai cewa ya bani jadawali, ajanda ta wannan meeting da za mu yi, tun da har mun gayyato wayannan mutane. Ya ce a cikin meeting zai bani ajanda. Ni ko a matsayina na sakatare, kamata in fara ma bayanin abun da za a tattauna a kai. Bai bani ba. Kawai sai na fara mishi magana, sai ce a'a, ai cikin kuɗin kwamiti da His Excellency Dr. Lawal Dare bamu, wanda bayan Allah da suka fito daga wannan karkara za su ɗaya kuɗin mashin, duba da yanayin matsatsi na rayuwa da ake ciki, su ɗan samu sauƙi na yadda za su ɗaya transport su koma da kansu. Wallahi daga zuwan shi sai ce ai cikin kuɗin nan, wai ya billahi, wai ya ba ma mataimakin gwamnan jihar Zamfara, Malam Mani Malam Muni, 100,000 ciki. Sai na ce to. Sai ce ai ba ma wannan ba kaɗai, akwai sauran aiki, domin shinkafar da za mu ci ta gida ne to nan bayan Allah da muka gayyato, ya cire 100,000 ya dafa mana. Kaga cikin 500,000 saura 300,000. 300,000, ma'aikatan gidansa da suka kula da harkokin abincin nan su ma an sallame su. A haka ma da aka zo sauran kuɗi da ya rage, wai ha babba ha ƙarami, a matsayin shi na kwamishina kuma ciyaman na kwamiti, shine zai ɗauki babban kaso. Sai na ce to, ba haka aka yi ba, kuma wannan rashin adalci ne ƙarara, kuma ba za a yi shi da ni ba. Wannan shine gaskiya abin da ya faru. Suka ta cece ku ce akan menene, don ina sakataren kwamiti. Na ce a'a, ba don ina sakataren kwamiti ba, ya kamata ka fara kira ni mu tsara kafin ma a taba wani abu cikin wannan kuɗin, mu fara gaya mambobin kwamitin cewa fa ga kuɗi His Excellency Dr. Dauda Lawal Dare ya bayan na transport, a rage matsatsin rayuwa wanda mutane za su dan sha mai ga abun hawa su koma. Ya kamata kafin a taɓa naira ɗaya cikin wannan kuɗin, duk wanda yake da haƙƙi na wannan kwamiti a gaya mai ga fa adadin kuɗi kaza. Ƙarshe dai haka ya kawo yadda ya kashe kuɗin shi, ya raba musu 2,500 suka koma gida. Akwai waɗanda ni na sa mota ta mai da su a ƙauyukansu.
To, ma'ana dai akan waɗannan kuɗaɗe kenan aka tace ku ce ba magana ɗan takara ba.
Eh to, farkon abin da ya faru, ai kasan na gaya maka magana ɗan takara ba a ma yi ta ba, don ba a ma zauna ba.
Kantoma.
Kantoma, magana kantoma ba a ma yi ta ba, don ni na sakataren attendance kawai na fara. Sai na tambaye shi jadawali, sai ce ba jadawali a cikin meeting, zai gaya man jadawali. To in har ko zaka ce zaka gaya man jadawali a cikin meeting, kaga babu meeting kenan. Abin da yasa kenan nayi waje na ba su wuri domin su gaba da abin da suka gani ya dace za su yi na shirme.
Watakila, honorable, an yi muku haka ne saboda ana tunanin gaba ɗaya ku 'yan jam'iyyar PDP, shugabanninta a ƙaramar hukumar mulki ta Birnin Magaji, kamar kun yi antifati ga shi gwamna mai ci a halin yanzu, wanda ma ake tunanin kun dai tsaya kai da fata ne saboda ɗan takarar kuɗai na majalisar dokoki ta jiha. Ya gaskiya wannan batu?
Alhamdulillah, tunda har sun shaidi cewa na jajirce ko na tsaya a cikin kwanakin da na INEC, duk cikinsu babu wanda ya tsaya ya kwana INEC domin ya kare martabar jam'iyya da kuma haƙƙin jam'iyya da kuma haƙƙin talakawan da suka ba mu jam'iyya amana na jefa mata ƙuri'a. Kwana na 5 INEC ina kare martabar Dr. Dauda Lawal Dare, domin ba don ni ba abin da ya faru ba zai faru Birnin Magaji ba. Da za ka kira shi kwamishinan, ba zai iya gaya maka ƙuri'a nawa a akwai Birnin Magaji ba, ƙuri'a nawa za a jefa Birnin Magaji, ƙuri'a nawa aka jefa Birnin Magaji.
Akwai ma wanda yaro da ni je na maganan shine coordinator ko shine wane ne wane ne, da yadda za mu ci waɗinsa sai aka rushe ta. Waɗi ta ba mu samu ƙuri'a ko guda ba, babu wani abu da ya taɓuka a waɗi ta shi dai ka ikirarin cewa coordinator ne da Dauda Lawal Dare.
To, a daga cikin tuhume-tuhume an ce ma kuwai ɗin nan ai tun wurin rabon mukamai na jam'iyya tun nan kuka fara nuna cewa Birnin Magaji ta gaba ga sauran ƙauyuka, don haka ku ya kamata ƙauyukan Birnin Magaji su tuhuma, ba su da a halin yanzu suke ƙoƙarin kai kantoma ƙaramar hukumar ba.
To, abin da ya faru da PDP jihar Zamfara sananne ne, babu wani abu da yake bako, domin tsohon gwamnan da ya wuce kun san irin yadda kotu tabba haƙƙin jam'iyyar PDP a jihar Zamfara, kuma kowa ya ga irin yadda ya ma jam'iyyar PDP tutu ga zuciya, ya ce wanga haƙi ba na jam'iyyar PDP ba ne, haƙina ne na kaina, saboda haka na ƙara gaba na ban wannan jam'iyya. Ya yi mata tutu ga zuciya, sun ka kwashi ƙwansu da ƙwarƙwatarsu suka ƙara gaba, aka bar jam'iyyar PDP zindir a jihar Zamfara, wanda mu ne muka zo muka yi tsaye, muka yi ruwa da tsaki, muka tsaya. Na gaya maka, tun caretaker committee, tun muna mu 11 muka riƙe jihar Zamfara, PDP jihar Zamfara sama da wata 3, har muka zo aka ba mu jadawalin Congress ya fito. Na zo na shiga jadawalin Congress, na koma karamar hukumata, na tara al'umma. Sama da sati 4 da aka bani, wata ɗai nake zaune karamar hukumar Birnin Magaji, ina neman mutanen karkara su shigo, su zo su shiga jam'iyyar PDP. Suna ce min ina jiran mai gidana, ina jiran wane ya kai ƙarshe, ina jiran in yi magana da wane. Haka har ranar da za a rufe Congress, ana gobe za a rufe Congress, PDP karamar hukumar Birnin Magaji ba ta da ɗan takarar, ba ta da chairman na party, domin kowa ya ƙi ansa, mutanen ƙauyuka da na karkara. To haka muka zo muka dinga tsinta waɗanda suka ji suna iya, masu zuciya. Wannan sai ma mutum in ya zo ya ce zan zo, kaza za ku bani, za mu ce mun yadda taho, domin son muka yi mu cika adadin mutanen da ake buƙata mu cika a karmin lokaci ya wuce, domin shi Congress din yana da lokaci. Akwai lokacin da zai kai idan har ba mu shigar da mutanen mu ba, to ita Birnin Magaji ba ta da wakilci na jam'iyyar PDP a jihar Zamfara, ba ta samu wakilci ba. Wannan shine gaskiyan abin da ya faru. To kun bayan wannan al'amari ya faru, sun ce mun yi ruwa mun yi tsaki, har Allah ya sa an zo an yi nasara. To sai muka duba muka ce to tunda har farko an samu wannan matsala, a waɗannan mukamai sun taru cikin garin Birnin Magaji ba don mun so ba, yan ƙauye suna jin tsoro su zo ka su karɓa waɗannan mukamai na jam'iyyar PDP, ganin an watse. To sai muka ce to tunda har Allah ya sa an yi nasara, an ɗauko kwamishina biyu, adalci na His Excellency, babu gwamna mai adalci irin wannan. Ya zo ya ɗauki kwamishina biyu, mu ya fara da mu ƙaramar hukumar Birnin Magaji. Duk in ka duba zagayen jihar Zamfara, mu ne ko ƙaramar hukuma ta biyu ko ta uku da sun ka samu kwamishina ƙwara biyu. Muna da kwamishina ƙaramar hukumar Birnin Magaji, muna da state financial secretary, muna da woman leader ta local government cikin garin Birnin Magaji, muna da leader cikin garin Birnin Magaji, muna da sakatare cikin garin Birnin Magaji, muna da organizing secretary cikin garin Birnin Magaji. Kujeru cikin 18 waɗanda ba su cikin garin Birnin Magaji ƙwara biyu ne, daga publicity secretary mu, Allah ya ji kansa da rahama, Allah ya mishi rasuwa, sai ma'ajin mu da ya fito daga garin Modoma, Honorable Lukmanu. To sai muka ce to tunda har wani kaso ya ƙara zo mana, Allah ya samu yi nasara, mu buɗa domin mu mutanen karkara adalci, a ba su kantoma. Idan aka ba su kantoma, an san waɗanda suka yi wahala masu iya riƙewa. Misali, kamar da na gaya maka, akwai ɗan takarar state assembly mu da Allah bai bamu ba. Ya yi wahala, ya yi kamfen, ya shiga lungu da saƙo, ya ɗauko alƙawulla, kuma Allah ya sa an zo an yi nasarar nan. To ina laihi a ce an bashi? Ba shi kadai ba, akwai makamantan su sun taka rawar gani wanda mu mun sani, kuma yan boko ne masu iya, sun riƙe makaman gwamnati, sun yi aiki wurare daban-daban. To kaga magana ka ce wani bai iyawa wajen ya fito daga wajen garin Birnin Magaji bai taso ba. Ni fa adalci kawai na ce ai mutanen nan ba adalai bane, mutanen nan ba masu tsoron Allah bane, because in akwai tsoron Allah a kanka a matsayinka na kwamishina, kwamishina gaba ɗaya, mutanen nan sun zaɓe ka, ka yi state assembly shekara 4, wallahi ko honho guda na rijiya, rijiya wagga ta hannu, ba ka iya gwadi karamar hukumar Birnin Magaji wadda ka yi shekara 4 da ka yi, wallahi babu ta, ba ka iya gwadin ta. Na biyu, ba ina faɗi da fishi ba ne, ita gaskiya in ta zo ka faɗe ta, babu mai hana ka abin da Allah ya baka, babu mai canza maka abin da Allah ya tsara maka. Tun da na san cewa babu mai canza gobe, ni san cewa to gaskiya ta ba abin za ta zama face alkhairi.
Kuma shi gwamna Dauda Lawal ya samu haɗin kan 'yan ƙaramar hukumar mulkin Birnin Magaji, waɗanne hanyoyi kake gani idan an ka bi wataƙila za a kawo ƙarshen wannan matsalolin?
Ai in ka duba, kusan in ce an ɗauki a hanya. Ai Farko in ka ji godiya na fara yi ga shi mai girma gwamna Dr. Dauda Lawal Dare. Mutum ne mai sauraron kokin al'umma, mutum ne mai tausayi, mutum ne mai jin kai, mutum ne mai sauraren me ake gaya mashi. Rana guda da muka zo muka kalubalanci wannan kwamiti, muka ce ba za su yi mana adalci ba, mun nisanta kanmu da su. Tun daga wannan rana, in ka duba, kwamitin nan bai ƙara aiki ba, bai kuma ƙara zama ba. An dakatar da shi pending har shi His Excellency ya yi decision na abin da zai, domin shi adda dama ta yanke hukunci na report da ya samu daga ainihin wannan kwamiti, wanda kuma kwamitin bai zauna ba balle har ya hitar da report. Wannan shine gaskiyar magana.
To yanzu ku koma cikin gida kenan, ku zauna ku sulhunta kanku domin a samu a gudu tare a tsira tare.
To, magana gaskiya, wannan maganan za mu koma kamar yadda ka faɗi, tunda ba faɗa ba ne, ita gaskiya ce muke faɗi, wanda Allah Subhanahu Ta'ala ya sani, ya san me nake faɗi, kuma don ya fi ni sani kusanci da ni kaina. So magana hayaniya ba ta so ba, mu zanne muke da kowa lafiya. Da muna hayaniya da su, mun san halin su, don sun taɓa yi gaba, mun san ɗabi'un su tun zuwan su, sai mu ce ba za mu karɓe su ba. Amma sai muka yi musu adalci, muka karɓe su hannu biyu, kuma muka yi maraba maraba da su. Kuma da suka shigo muka kafa gwamnati, kuma an ka fara ɗaukar kaso mafi tsoka an ka ba su, wato lion share. Kuma ba mu yi hasada ba, ba mu yi bakan cikin su ba, kamar yadda ni haɗi baya. Muka je muka taya su murna, muka ce haka Allah ya so, domin ba mai wuce rabansa. To kuma yanzu a sake ɗauko a ce ciyaman kuma kantoma ya sake hitowa daga karamar kuma Birnin Magaji. Su mutanen karkara, don Allah, idan mun haɗu su, mi za mu ƙara gaya musu? Za mu sake koma wurin su fa.
To Honorable, daga ƙarshe akwai saƙon da kake da shi zuwa ga al'ummar Birnin Magaji baki ɗaya, musamman yayin jam'iyyar PDP?
Al'ummar karamar hukumar Birnin Magaji da jihar Zamfara baki ɗaya da kuma 'ya'yan jam'iyyar PDP, ku sani cewa mun yi rantsuwa da Allah Subhanahu Wata'ala cewa za mu kare jam'iyyar PDP da kuma 'ya'yanta, za mu kare musu mutuncinsu. So ku yi haƙuri, akwai shirye-shirye da ake ta yi wanda kuma insha Allahu ta'ala kowa zai ce goma da an kai, domin ina da tabbaci ƙarƙashin wannan gwamnati kwalliya za ta biya kuɗin sabulu. Illa dai in ce a ƙara haƙuri, domin shi gyara shi yake ɗaukar lokaci, ɓanna ba ta ɗaukar lokaci. Domin yanzu da zaka ce in rushe gidan rediyon nan, ina da tabbaci cikin minti 5 gireda kawai za ta zo ta danne shi. Amma da zaka ce in gina shi, ina da tabbacin zai ɗauke ni wata ko shekara 5 zuwa 3 zuwa 4 kamin a ce na gama na gina irin wannan katafaren gidan rediyo, wato Pride FM Gusau.
To muna godiya ƙwarai da gaske, Honorable Sani Ibrahim Alti Birnin Magaji kenan, sakataren kuɗi na jam'iyyar PDP ta jihar Zamfara, kuma sakataren kwamiti, ko da ke kace an rushe kwamitin. Bai kamata yin abin da ba. Da fatar za a koma gida lafiya kuma a samu iyali lafiya. A madadin waɗanda suka ko kuma abokan aiki waɗanda suka taya mu wajen wannan hira a yau, akwai gidan talabijin na Liberty, akwai kuma News Agency of Nigeria, NAN, akwai kuma wato Bahasan TV da kuma Mai Biredi TV da wato Vision FM. Duka muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. A madadin shugaban hukumar rediyo Nigeria Pride FM Gusau da kuma wato Adamu Muhammad, shugaban kasuwanci kuma wanda shine acting GM na wannan gida, sai Usman Kaduna da ya sara da ku, Nasiru Musa Adabka da na jagoranci shirin ke cewa wassalamu alaikum.